Gaskiya alhamdulillah, matashi kamar da a ce na samu nasarorin da na samu a fim, sai dai in gode ma Allah.
Mutane sun saba ganin ka a talabijin. Shin za ka faɗa musu takaitaccen tarihinka? Me ya ja hankalinka ka fara harkar fina-finan Kannywood? Za ka iya faɗa masu kallon mu kamar fina-finai nawa ka yi? A cikin fina-finan da kai, akwai wanda ka fi so?
Kusan lokaci ɗaya daga nan sai ɗaukakar ta zo min. Kin ga dole ba zan manta da wayannan fina-finan ba. Bayan nan kuma award kaman wannan MTN Award, a ce na scaling da Sha'ibu Lawan Kumurci da Adamu Zango da Tanimu Akawu sun fito suna neman best villain actor, kuma ni na ci.
Malam Haruna, shin za ka iya kwatanta masu kallon mu don su tabbatar kai ɗin ne? Kamar misali yanzu wani ya ci ma bashi kuma ya hana ka kuɗin ka, kayi naci, me za ka
Wallahi wallahi ke riki tare. To me zan bai ya illa in je kotu, tun da civil case dai kotu, alƙali ya karɓa min kuɗi na.
Mun gode.
To ni ma na gode, kuma na ji daɗin hira da ke. To sunana Haruna Talle Mai Fata, ana ce min Sardaunan Samarin Arewa.
Hello viewers, my name is Ambassador Nana Fatima Awal Shuaibu. If you are new to this channel, you are watching Visualist. Always encourage us by liking, sharing and subscribing. Don't forget to click on the notification button to be notified whenever we drop a new video. In today's video, we are presenting you a legendary actor from Jos whom you are eager to see, but you hear more from the horse's mouth. Assalamu alaikum.
Alaikas salam wa rahmatullah.
Yallaɓai, muna so ka faɗa wa masu kallon mu sunanka.
To sunana Haruna Talle Mai Fata, ana ce min Sardaunan Samarin Arewa.
Mutane sun saba ganin ka a talabijin. Shin za ka faɗa musu takaitaccen tarihinka?
To takaitaccen tarihi na, ni dai an haife ni a Jos. Na yi firamare, secondary har jami'a ta duk a Jos. Sa'annan ina da ‘ya'yana, na yi aure a Jos, ina da kuma ‘ya'ya duk a garin Jos. So yanzu wannan dai a taƙaice shine takaitaccen tarihi na.
To Malam Haruna, me ya ja hankalinka ka fara harkar fina-finan Kannywood?
Eh to kin san lokacin da na shiga fim da sha'awa abin, saboda da yarinta abin. Saboda in kin ga ya kai shekara 23 yanzu ina masana'antar Kannywood. Dan na shiga fim 2003 da na fara yin fim ɗina, ba wai na fara bibiyan 'yan fim ba. So abu ne wanda yana da sha'awa ga duk wani matashi, musamman yanzu lokacin da muke ciki, za ki ga wani ma da waya yake da makamantansu. To tun a wancan lokacin za ka ga in kana fim, in ana fim abin na ba mu sha'awa. Hakan ya ja hankali na har na je na ɗan fara bibiyan masu fim. Dole a gidanmu akwai yayana Baba Umar Talle Mai Fata, shine producer. To in yana yi muna ɗan kallo. Hakan dai har Allah ya sa mai gidana Bello Muhammad Bello ya kawo ni masana'antar.
To yanzu za ka iya faɗa masu kallon mu kamar fina-finai nawa ka yi?
Ai to ko a iya kamfani na wallahi suna da yawa, ba zan iya cewa ga yawansu ba in ba wai na tsaya na tantance ba, amma a kamfani na za a iya samun 50 da wanda ni na yi kuma nawa ne wanda na ɗau nauyi. Amma wanda na yi na mutane da sauransu kam gaskiya ba zan iya faɗa ba.
A cikin fina-finan da kai, akwai wanda ka fi so ko ka fi sha'awar fitowar da kai a cikin fim ɗin?
Eh, dole a yi duk abin da kake yi, duk wanda fim da kika ganni a ciki ko aka nuna ina so, in ba na so ba abin da zai sa in yi. So amma dole akwai wanda maybe ko ka samu award da shi ko kuma a'a wanda ya kama wani ɗaukaka. Kin ga lokacin da nake fim ɗaya biyu ɗaya biyu, da na zo na yi wani fim Tawakkaltu. Bayan na yi fim ɗin Tawakkaltu, still na zo na yi wani fim Rangini Ranzane kusan lokaci ɗaya. Daga nan sai ɗaukakar ta zo min. Kin ga dole ba zan manta da wayannan fina-finan ba. Bayan nan kuma ina da wani fim sunan shi Farmaki. Shi Farmakin abin da ya sa nake son shi shine na samu Best Villain Actor 2006 da fim ɗin. So aktocin da na yi haɗu da su da kuma yanayin fina-finan da na haɗu da su, shi ya sa nake son fim ɗin. Saboda award kaman wannan MTN Award, a ce na scaling da Sha'ibu Lawan Kumurci da Adamu Zango da Tanimu Akawu sun fito suna neman Best Villain Actor, kuma ni na ci. Kuma duk fina-finan sun fi wannan ƙarfi. So kin ga dole zan so wannan fim ɗin.
Malam Haruna, shin za ka iya kwatanta masu kallon mu don su tabbatar kai ɗin ne? Kamar misali yanzu wani ya ci ma bashi kuma ya hana ka kuɗin ka, kayi naci, me za ka mai?
Wallahi, wallahi ke rikita ni. To me zan bai ya illa in je kotu, tun da civil case je kotu, alƙali ya karɓa man kuɗi na.
To misali a ce ka fito a masifaffe a fim ɗin, baka da haƙuri, ba a cin kuɗinka a zauna lafiya. To shine za ku kwatanta masu kallon mu ya za ka yi idan da gaske ne fa.
Kin san tambaya biyu kika yi. Ɗazu kin ce misali ko yanzu kuma sai kika ce a fim. So shi ko fim kin ga ana ba da script, sai an baka script, kun yi rehearsal, kin fahimta, kafin a ɗauka. So kin ga bambanci kenan. Yanzu kawai kika ce in fito in yi abu kamar na mugunta, to yanzu ba tunanin time ɗin da kika ban is very short, ba zan iya wannan har in yi abin da zan tsoratar da wani ba.
Shikenan. To yanzu dai komai mutum ya yi a rayuwa akwai yana samun nasarori da ƙalubale. Wasu nasarori ka samu daga fara fim zuwa yanzu?
Eh to gaskiya alhamdulillah, matashi kamar ni a ce na samu nasarorin da na samu a fim, sai dai in gode ma Allah. Kin ga ni na zo sana'a fim da 110,000 ne na waccan lokacin. A lokacin ina da mashina ne na siyar da su, na ce zan yi fim. 110,000 ita ce yanzu wajen miliyan 13 yanzu. To da ita na zo na fara fim. Da na fara fim a wannan lokacin, kin ga na yi aure da fim, na yi gida da fim, na je Makka da fim, na yi mata da fim. Kina ji ko? Kar fa ki ce ƙarya nake, da gaske duk nake, kin fahimta ai. So na kai mahaifiyata da ta haifan bayan wanda babana ya kai ta da fim. Kin fahimta? So kuma yanzu duk abin da kika gani ya dangance ni, wallahi ribar fim ne. Dan yanzu har kamfanin markaɗa robobi nake da shi duk da fim. So me zan ce ma fim? Gaskiya sai dai in ce na gode ma Allah.
Kamar yadda ka lissafo mana nasarorin da ka samu da fim, dole akwai ƙalubalen da ka fuskanta. Za ka iya faɗa masu kallon mu kaɗan daga cikin ƙalubalen da ka fuskanta?
To ai ita duk nasara daman sai da ƙalubale. Ta Bature ya ce "Nothing good comes easy." Dole dole duk abin da za ka yi sai ka samu ƙalubale. Amma kana duba nasarorin da ka samu. Ni ko da yaushe ina kallon nasara sai nake manta ƙalubalen. Amma babban abin da ya fi damuna, wanda har yanzu ina ganin ko zan koma ga Allah da shi zan koma, yadda ake zagin ko aka kasa fahimtar masu fim. Kin fahimta? Ni yanzu wallahi zan miki rantsuwa zan iya yin wata 6 jam'in sallah bai wuce ni ba ko fiye da haka. Amma kuma da yawan lokaci sai ki ga mutum ko ya kafa kamara ko ki ga malami ya hau mambari ya fara zagin mu akan hanyar da Allah ya ƙaddara ita ce hanyar neman abincinmu. Maimakon a janyo mu a nuna mana kuskuren mu, saboda fim dai ba za a daina yi ba. America suna yi, kai inda aka koyi musuluncin ma saboda gani muka yi daga Larabawa ko, to ko can ma ana yin fim. To mu ƙaddara muna yin kuskure, sai a janyo mu, mu 'ya'ya ne, a nuna mana. Idan kana da ɗa, duk lokacin da ka janyo shi kusa da kai, lokacin kake gane matsalolin shi. Lokacin da ka tsine mai ka zage shi, lokacin yake ƙara lalacewa. Wanda a yanzu ina tabbatar miki da cewa na rantse da Allah ba zan yi kafara ba. Duk mutumin da ya ce 'yan fim, ba wai ya ce wasu ba, in ya ce wasu daman ban sani ba, saboda kakan ɗau ɗanka ka kai shi jami'a ko ka kai ƴarka jami'a ko ka kai shi makaranta, ka samu a cikin malaman akwai lalatattu a makaranta. Haka a cikinmu dole za a iya samu. Amma in har kai jam'i ka ce 'yan fim 'yan iska, ko ka ce 'yan fim 'yan luwaɗi, ko ka ce 'yan fim, ka faɗi wata magana, ni ba malami ba ko waye, ba zan yi kafara ba. Na bari ga Allah, ina jira kuma ran gobe kiyama Allah ya tsayar da shi, ya tabbatar da abin da ya faɗa a kanmu gaskiya ne. Domin ina da 'ya'ya, 'ya'yan nan nawa ba za su so su ga ana zagin babansu ba. Ina da iyaye, ina da surukai, kuma na yi aure, kuma ina son in yi aure in aurar. Yanzu ya za ki ji kawai sai ka gama malami ya gama cewa mu 'yan iska ne, ko wani ya ce mu 'yan iska ne, shikenan sai bayan ya ce mu 'yan iskan nan ne, sai kuma mabiyin shi ya zo sai a ce gashi ya zo neman auren 'yata, ko kuma ni na je auren 'yarsa. Kin ga wani abu ne wanda Na ɓata suna da shiga haƙƙi, wanda duk wayannan abubuwan matakan ma da za ka tabbatar da cewa da gaske mutum na yi kan ka faɗa, wanda Musulunci akwai gefen da ya ce a mutum bulala akan wani daga cikin irin abubuwan wanda ba na son kira sunan shi. So ni ya abin da yake damuna kenan, amma dan ƙalubale ai dole ne. Shi yasa ni matakin da na ɗauka a rayuwata shine, ko zagi ne bayya damuna wallahi. Abin da yasa baya damuna, ni na san daga gidana ake fara zagi na. Ya daga gidanka ake fara zagin ka? Yanzun nan kana ɗan ma iyalanka wani abu, kana fita za ta ce babanku ya cika kaza. In yaran ne baka musu ba, za su ce baba ya cika kaza, ba maganar ka suka ɗauko ba. So sai dan wani yayi ne zai dame ka? Ni ba wani abu da yake damuna banda wannan kallon 'yan iska da 'yan iskan da ake gaya mana, shi kaɗai ne yake damuna. Wani malami na shiga zan yi sallah da asuba, kuma ni sallah ba ta wuce ni ta asuba. Na je masallacin da yake na canja unguwa, farkon dawowa na kenan kafin dawo gidana na kaina. Kawai malamin sai zai fara zagi, ya fa fara na yan fim, sai muka haɗa ido da shi, wanda kuma ba lallai ba ne in ya fi mu kusanci da Allah. So haka waɗansu suke yi. To kuma mu mun ban ma Allah, kamar ni dai na ban ma Allah saboda ɓata suna ne.
Malam Haruna, a cikin manya-manyan jaruman 'yan fim, wane ne allon kwaikwayonka?
Wallahi babu, kuma ba wai alfahari ba ne ko ina jin na fi wani, amma duk lokacin da aka samun kamara, Allah ya sani, wallahi ba na tuna kowa. Shi yasa ni kin ga wallahi ban iya kallon ball ba, wallahi ban iya kallon fim ba na Indiya ko America ko wasu fim na Hausan ma. In ana yayin fim ban cika ban na iya kallo, ballantana har in gano wane ya kamata in kwaikwaya. Kawai daga ka ce min action, a cikin ikon Allah sai ka ga Allah ya sa na yi abu har kuma ya burge 'yan kallo.
Mun gode.
To ni ma na gode, kuma na ji daɗin hira da ke.
Wonderful. It is not easy to be on screen. If you need his services, contact him on the address below. If you don't forget to like, share, and subscribe to Visualist. See you in our next video. Bye.